Kwankwaso, idan ana ganin Ganduje ya laifi shekara 8, to Kwankwaso mai gidan Abba shi ma ya fi kowa laifi, kuma shi ya fara asasa laifin. Saboda haka ya haɗu ya zo a kai su wannan kwamiti na inquiry da aka yi, a haɗa a bincika duk gaba ɗaya. Duk abin da ake kashi 90 cikin 100 Kwankwaso ne. Wallahi bai sai aiwatar da wani abu 90% ba sai da sanin Kwankwaso. A cikin damuwa yake, shi ya sani, mu ko mun sani, ko muna fatan Allah ya bashi mu fita. Farko da yau kaga gaba ɗaya muke da ku 'yan jarida a kotu, kuma da abin da za mu faɗa yana da kyau ka je ka saurari alƙali abin da aka tantauna. Sun tashi an kirawo ƙara wanda kamar inda ka faɗa ana ƙalubalantar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wa'yansu mutum shida cewar ana ƙararsa a wannan kotu. Lauyanmu ya tashi ya ce to ai in ma za ka yi ƙaran mutum, mu har yanzu da aka je ɗin nan wayannan mutum shida, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, da iyalansa da wayanda aka ambata, ba amma ba su takarda ta shaida cewar muna ma gayyatar ku a kotu ba. A rediyo kawai muke ji, kafa yaɗa labarai, saboda yanzu akwai social media. Saboda haka kuma shi wannan hukunci, abinda lauyan mu ya faɗa ya gaya wa alƙali cewar baka da wata oda da zaka iya bayarwa ka ce ka dakatar da wani, baka ma gaya masa cewar gashi ka je ka kai masa ba, domin abu ne kake zargi na wata babban laifi na ɗibar dukiya ko wani abu wanda aka yi ta'amali da kadarorin gwamnati. Kaga criminal case ne, kuma shi civil case ne. Kaga baka da wani ex parte motion, watan abu da za a ce a kamo wane ko a dakatar da wane sai an gama sauraron abu, ba haka ba ne. Ganduje shugaban jam'iyya ne. Yau ɗin nan ma ya karɓi 'yan Dawakin Tofa, kuma an ɗauki mataki akan waɗanda suka ce sun kora. Kowa ya gani, za a an kai wa IG complain, za a kamo su, za kuma su faɗi waɗanda suka sa su, domin in mutum ya je wajen alkali dole yi bayanin wa isa shi ya yi, shi ba ɗan jam'iyya ba. Duk wayannan abubuwa an riga an yi su an kammala, kuma wannan ruɗu da hayaniya ba za a daina ta ba. Mu da abin da ya sa muka yi shiru, da muka je har kotu mun san me aka yi har Supreme Court an yi alfarma, kuma duk abin da aka yi mun sani. Kamar inda muka samu labari, Kwankwaso yana da sha'awa kamar inda aka yi da su za su dawo jam'iyya. Tunanin da muke, komai ya yi zama ready, za a fara turo Abba da shi da mutanensa su dawo a watan 5. To amma babban takaicinsu shine da damuwa, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na jagoran jam'iyya kuma shugaban ƙasa ya ba da umarni lokacin da aka yanke hukunci, ya ce a zo a gaya wa mutane a yi haƙuri, kuma mutanen nan ma suna ƙoƙarin za su dawo jam'iyya, a ba kowa haƙuri. Kuma ya ce kowa ya shigo, ya ce shi uban jam'iyya ne, kakan kowa ne, duk wanda zai shigo nasa ne. Ya kuma zo ya kira ga Abba ya ce ya shigo. Ni nan Musa Ilyasu Kwankwaso na faɗa, na ce idan Abba ya shigo jam'iyyar APC, na yarda zan ce da shi gwamnan Kano kuma Najeriya sai Tinubu, na faɗa. Amma jira muke yi Abba ya shigo, kuma sun shigo sun tarar da mu a cikin jam'iyya, sai a yi tsarin da za a yi. Mu muna da jam'iyya, su suna da gwamnati, a tsaya a yi masala, a yi abin da zai taimaki al'umma da jama'a, kowa a baki hakkinsa, a ɗora takara, wa zai zama gwamna, kowa zai zama sanata, kowa zai zama majalisar tarayya. Wannan wani abu ne da bai zo ba, sai in lokacin zaɓe ya matso, sai kuma a zo a zauna a ga inda za a yi. Wannan shine abin da yake akwai. To amma sun ƙi yadda da wannan abun, sai suke bari su ɗauko abubuwa inda za a yi watan a ɓatawa mai girma gwamna, a yi masa sharri, a ƙirƙiro abubuwa wanda kuma kowa ya san abin duk da ake tuhuma, wanda ake tuhumar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kwankwaso ya yi ninkinsa. Ya yi gwamnati lokacin Ganduje yana tare ina mataimakin gwamna, ya yi badakala, ya karɓi kuɗaɗe, an yi abubuwa, an kai shi, an yi white paper lokacin Malam Ibrahim Shekarau, an tabbatar da wannan abun. To amma da ya zama gwamna, tunda ya san laifin shi ya shafa, ya dakatar da wannan. To muna nan muna ƙoƙari za mu ɗauko wannan white paper mu karkaɗe ta, wadda sakataranta na kwamiti shine Malam Ibrahim Kankarofi a wannan lokaci. Shine muna nan tana ajiye, za a gaba dakalar da Kwankwaso, sai mu tura gaba ɗaya, sai mu ba Ganduje, sai mu ba Abba, sai ya binciki Kwankwaso, sai ya binciki Ganduje. Kaga an yi adalci, mun san cewa wannan shi mutumin gaskiya ne.
Faɗa haka, kuna da tabbacin kenan Ganduje ya tafka wancan zargi?
Shine ai nake gaya maka, ai shi ma Abin da ya sa muka faɗa, shi ai ya tabka laifin, kuma an gano laifin, an yi white paper, kuma an indicting ɗinsa lokacin Shekarau.
cewa a gayyaci Kwankwaso.
Kuma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje mataimakin gwamna, su suka kai kawo akan wannan abu ma a janye shi daga kotu.
Wancan batu na lokacin Shekarau, ai yanzu dokar babu ita gabaki.
A wace zancen doka? Ai magana ake yi ta an yi laifi, sai yanzu wata shekara 15 tun daga 2015 na Ganduje ne kawai aka yi laifi, ba na Kwankwaso ba.
Duk katobarar da yake tunani ko yake ganin an yi ba daidai ba, ko an ba da mota, ko an ba da gidaje, ko an ɗebi kuɗaɗe, ko an yi wani abu na kwangila, duk Kwankwaso ya yi. Kuma akwai su a rubuce, ga kuma inda laifin, ga white paper, ga abin da aka yi. Saboda haka idan ma kashe-kashe aka yi ko doke-doke, babu wanda ya fi kowa daba a jihar Kano sama da mai gidansa Kwankwaso. Domin shi ke zaga da 'yan daba a Gezawa, an yi kashe-kashe a Kabo da Gwarzo, muna da bidiyo da evidence wanda aka yi a baya.
Kuke zargi da yin wannan?
Dukkanin abin da aka yi da shi aka yi. Kwankwaso ne, waye ubansu? Duk dan Kwankwaso ya ba shi da uba sama da Kwankwaso.
Amma me yasa kake zargin Kwankwaso ne?
To ai duk Kwankwaso shine gwamna.
Kullo wannan Shi ba gwamnati ba ne.
Ina gaya maka, Ni Musa Ilyasu Kwankwaso, wallahi ko ka fara ba zan ba.
Shi ne gwamna.
Abba in ya koma gida ya kwanta shi kadai kusa da babansa ko babarsa, babansa ya rasu, Allah ya ji kansa, babarsa tana da rai, da wanda suke nasa ne, iwai ga iga babu wani wanda zai magana da Kwankwaso. Allah zagi yake, a cikin bala'i yake.
Kamar yaya yana
Ba shine gwamna ba, ba shine gwamna ba.
Kana nufin ka ce duk abin da ake yi ba shi
Duk abin da ake, kashi 90 cikin 100 Kwankwaso ne. Wallahi bai sai aiwatar da wani abu 90% ba sai da sanin Kwankwaso. A cikin damuwa yake, shi ya sani, mu ko mun sani, ko muna fatan Allah ya bashi mu fita, shikenan. Wannan ita ce.
Mafita kenan.
A yi mafita wannan kuma Allah ne zai kawo ta, ba siyasa ba ce. Ba a bata ba tsakanin Bukola Saraki da Sola Saraki, ɗa da uba, balantana kuma wannan aurataya ce kawai ta haɗa, wannan an yi magana ma mace ce ka iya sakatta.
Gabanin zaman kotun da aka yi yau, sai aka ga wata takarda wadda take nuna cewa an dakatar, an jaddada dakatar da
Wannan ai ta baki da kunu ce. Mu da muke a kotun aka tantaunawa yi wannan magana. Abinda alkali, lauyan mu ita shi faɗa alkali, ba a ma baka isa ma ka zo ka faɗi wani abu ma baka bashi sammaci ba. Ai ba su da wani hurumi. Aka ce a tafi tukuna, ya ba su umarni ce a je a yi wannan sammacin, alabashi mu ba da amsa. Waye su? An gaya ma shugaban jam'iyya yana can yana karɓar mutane, ga can a ofis ina gudanar da aikin sa, cewa na a nan Kano ne da social media suka yi. Kwankwaso da Abba sun gaza, sun yaudari mutanen Kano, sun yaudari matasa, sun yaudari mata, kuma mutane suna ta jin haushi. Yanzu duk inda aka je ake zance sai a ce Allah sarki, Allah ji kan Musa Ilyasu Kwankwaso. Ina faɗa abu muna jin haushi, yanzu mun zama yan gwal. Duk inda suka gama za su ce ashe gaskiya muke faɗa. Karɓi da wayannan mutanen alaji, ai an gama da su. Gwamnatin Kano bata shirya ba, babu wata abin da za ga sun faɗa, su suke faɗa, su yi rawar su, su yi kiɗan su, amma dai in sun shirya mun shirya.
Ya za ka yi da waɗancan shugabannin jam'iyyar na mazaɓar Ganduje, duk da a rana sun je?
Ai ba, ai na
Misali, akwai shi mai baiwa jam'iyya shawara akan harkar shari'a, shi ne ya fito ya bada wannan sanarwar dakatarwar. Baka gani watakila kan gabar da ya
To mutane yanzu ka manta duk mutanen da suke cikin jam'iyya mutane dubu nawa ne yanzu? Kabiru Alhassan Rurum da su Kawu Sumaila da sauran mutane, mutane nawa ne suke APC suka bi su? Ka tafi kana jam'iyya tare kake da Jobe, ka ba kun koma jam'iyyar NNPP.
Kana nufin ka ce waɗancan wancan mataki ba 'yan jam'iyya ba?
Ai duk gaba ɗaya. Wannan za ka gani IG na ƙasa zai kamo su, za a gaya musu wanda ya sa su, ma ga wanda zai kare su, su jira su ga hukuncin shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa. Wannan shine abin da yake akwai.